Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kwanan wata 25 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan Julai, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna kitabun tafsir a cikin Sahih Bukhari, tafsir suratu Al-Hadid. Yau insha Allah ta'ala za mu fara, ko in ce za mu ɗora akan tafsir suratul Hadid. Bismillah wal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الحديد. قال مجاهد: جعلكم مستخلفين مؤمرين فيه، من الظلمات إلى النور، من الضلالة إلى الهدى، فيه بأس شديد ومنافع للناس، جنة وسلاح. مولاكم أولى بكم، لئلا يعلم أهل الكتاب، ليعلم أهل الكتاب. يقال: الظاهر على كل شيء علما، والباطن على كل شيء علما. انظرونا، انتظرونا. سورة المجادلة. قال مجاهد: يحادون، يشاقون الله، كبتوا، أخذوا من الخزي، استحوذ، غلب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Imam Bukhari ya ce suratul Hadid, ya kawo a bisa al'adar shi asar na Imam Mujahid Ibn Jabr. Ita suratul Hadid sura ce daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma da malamai suka yi saɓani akan ita yar ina ce, yar Makka ce ko yar Madina. Da haka in sun zo su ce madaniya au Makkiya, madaniya au Makkiya. Suratul Hadid tana da ayoyi 29. A wata riwayar ta Abizar suna haɗawa suratul Hadid wal Mujadala, ma'ana suna haɗewa ba tare da sun kawo wata bismillah tsakani ba a wajen bayanan. Imam Mujahid ya ce, kamar yadda Imam Al-Firyabi ya kawo shi mausulan a faɗin Allah, ja'alakum mustakhlafina, ja'alakum mustakhlafina fi, Allah ya sanya ku a duniya mu'ammarina fihi, mustakhlafina mu'ammarina, wanda za ku rayu a cikin duniya, a ku ci ku sha, kuma ku ɗauki wani tsawon lokaci ko gajeren lokaci a ciki. Abinda ake nufi, Allah shine ya sanya ku rayuwa a cikin duniya, wani ya maye wa wani, ɗa ya gaji ubansa, ɗiya ta gaji uwarta, wani a bashi shekaru masu tsawo ya daɗe, wani kuma a bashi da gajerun shekaru, wani a ɗauke shi yana jariri, wani kuma a ɗauke shi sai ma ya gaji da duniyar, yana neman ya ma mutu ma bai mutum ba. Kenan zaman mu a duniya, rayuwar mu a duniya, Allah shi ke raya mu, shine ma'anar mu'ammarin. Ja'alakum mustakhlifina fihi mu'ammarina fi. Sai faɗin sa min adh-dhulumati ila an-nur. Abinda ake nufi da adh-dhulumat ila an-nur a cikin suratul Hadid, daga ad-dalala ila al-huda, Allah shine yake fitar da ku daga bata ya kai ku zuwa ga shiriya, kamar yadda Imam al-Firyabi shi ma da ya kawo a riwaya. A cikin surar akwai faɗin Allah fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Ba'sun shadid wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid. Allah ya ce mun saukar da ƙarfi yana da ba'as shadid. Me ba'sun shadid? Junna. Ana amfani da ƙarfi shine junna wa silah, kamar yadda ake amfani da ƙarfe ana yin makami da shi. Mana yana cikin amfanin ƙarfe da Allah da za a sare ka da shi din. An fahimta ko? Kenan yana iya ɗaukan amfani kala-kala, ko dai a yi amfani da shi wajen saran mutum ko harban mutum, ko a yi amfani da shi wannan ƙarfe wajen ba wa ɗan adam kariya. Shine junnatun wa silahun. Ku ɗauke shi ku yi amfani da shi a matsayin makami don kare kanku daga sharri, daga makircin wato abokanan gaba. A cikin surar Allah ya ce maulakum, maulakum, ma'awakumun naru hiya maulakum. Abinda ake nufi aulabikum. Allah ya ce kafirai makomar ku wuta ce. Duk arne malam, duk arne. Allah raba mu da arnanci. Duk wanda ya kuskure ya mutu yana arne, to fannaru aula bihim ko bikum, wuta ita ta ce tafi dacewa da shi, ma'ana kawai dan wuta ne. Fannaru maulakum, ma'awakumun naru hiya maulakum. Ba abin da ake nufi maula na jibintan al'amari ba, tunda ana fassara maula jibintan al'amari. Abin da ake nufi maulakum aula bikum, duk wanda ya mutu yana kafirci baya musulunci, to inda ya fi dacewa da shi shine a tsunduma shi a cikin wutar jahannama. Sannan kuma babu gidan da ya dace da ku kafirai, gidan da ya fi kamata ku shiga kafirai irin gidan wuta, don ku aljanna ba ta kamace ku ba, saboda kafircin ku da taurin kanku, warciyabikum, da shakka raib da kuka yi ta yi, ba ku yadda da Allah ba. Kafiri in ka ji abin da yake faɗa akan musulunci, kai ma ka san cewa wuta ce tafi dacewa da shi. Kafiri idan ka ga yadda yake ɗaukan addinin musulunci, kai ma ka san Allah ya masa adalci da ya tsunduma shi a cikin wuta. Ba sa son musulunci, ba sa son Allah, ba sa son sha'anin Allah. Kafirai ba sa son manzon Allah, ba sa son sha'anin manzon Allah. Kafirai ba sa son shari'ar Allah a bayan ƙasa. Kafirai ba sa so su ji musulunci yana ɗaukaka. Da haka Allah ya ce hiya maulakum hiya aula bikum, wuta ita tafi dacewa da ku idan kun mutu. Shi yasa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku yi iya ƙoƙarin ku, kar ku bari ku mutu face kuna musulmi. Duk rintsi, duk tsiyar da mutum zai yi, kar ya bar kalmar shahada kam. Duk yadda za a yi ka tabbatar kana la ilaha illallah. Wallahi malam, wannan kadai ayan nan in ka duba zaka ga cewa Allah ya maka baiwa a matsayinka na musulmi. Allah ya sa kana sallah, kana karatun alkur'ani, kana zikiri, kana tuba, kana sadaka, kana ɗauke kewa da Ubangiji. In ka shiga damuwa ka tuna akwai Allah. In alheri ya same ka, ka gode wa Allah. Idan bala'i ya same ka, ka koma ga Allah. Amma kafiri fa, yanzu ka duba wannan sallah da ake ta yi, ai ta sallah, ai ta sallah, ai ta azumi, ai ta karatun Qur'ani, kafiri fa baya yi. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami huwa ala nurin min rabbi. Yanzu dan Allah, wanda Allah ya buɗe kirjinsa da musulunci, yana tafiya akan haske na Ubangiji, daidai yake kamar wanda yake khalidun finnar, dan wuta wanda zai dawwama a cikin wuta?
A'a, babu ni'ima irin ta Islam, babu albarka da alheri a rayuwa irin ka zama musulmi kana kalmar shahada. Shi daɗin musulmi, duk barnar da ya yi, in dai ba shirka ba, to daga ƙarshe dai zai shiga aljanna. Duk rintsi, duk azaba, mutum zai ɗan ɗebi 'yan shekarun da aka warar masa a jahannama, daga baya dai saboda albarkar kalmar shahada da imani da ya yi, Allah wata rana a ƙarshe zai dawo da shi cikin aljanna, tunda ya mutu yana musulunci. Da haka ku rayu akan musulunci, ku ɗora 'ya'yanku akan musulunci, ku yi sha'awar musulunci, kuma ku yi shari'a da musulunci, ku taimaki addini, kuma ku gode wa Allah akan ni'imar da ya muku ta al-Islam. Ba haka sahabbai suke cewa ai mu ba mu da wata ni'ima da Ubangiji tabaraka ta'ala ya mana irin muka samu musulunci ko muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin surar Al-Hadid Allah ce li Allah ya alama ahlul kitab, li Allah ya alama ahlul kitab, li Allah ya alama, li ya alama ne wannan ladin ba ta aiki a nan. An gane? Li ya alama ahlul kitab, an gane ko? Wannan ladin malaman nahu suna ce da ita wato sila, sila ce. An gane ko? Kaga idan ka ji in fassara za ka yi ta keke da keke, li Allah ya alama, to kaga akwai la da take korewa. To wannan li Allah ya alama ma'anarta iri ɗaya da li ya alama. Idan ka zo fassarawa sai ka cire la ɗin, shine ma'anar wato sila ɗin. Wa yuqalu az-zahiru ala kulli shay'in ilman wal batinu ala kulli shay'in ilman. Ma'ana ala az-zahir ala kulli shay ilm, duk abin da yake zahiri ilimi, abin da yake ma baɗini a komi ana ce da shi mai ilimi. Az-zahiru wal batinu kenan. Az-zahiru wujuduhu li kasrati dalailihi, samuwar zahirin abu ilimi ne saboda akwai dalilai cewa abu akwai shi. Ya aka gane akwai shi? Saboda ga dalili ya nuna shi zahiri ne a fili. Haka shi ma batini a ghair wato mudr wato ghairu mudrakun bil hawas. Abin da yake batini shine abin da ba a iya gane shi da waɗannan five sense organs ɗin nan, kamar ba a iya ganin sa, ba a iya taɓa shi, ba a iya sansanansa, ba a iya menene kenan na biyar ɗin, a taɓa ɗaya, a gani biyu, a ji da kunne uku, sai a ɗanɗana a baki huɗu, sai kuma a sansana da hanci, shine sense organs, sense organs, waɗannan alhawasul khams. To a ilimi, a shari'a, idan an ce abu batini ne a musulunci, abinda batin ɓoyayye, to abinda ba za ka iya gano shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar ba. Wasu kaman kafirai a cikin 'yan falsafa, philosophies, kafirai a cikinsu suka ce duk abin da a duniya ba za a iya riskarsa a gane shi daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar ba, to babu shi. Kuna gane me nake nufi? Philosophers, duk abin da in dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar ba za ka iya tsinkayo shi da ɗaya daga cikin abubuwan nan biyar ba, in dai babu, in dai ba za ka iya tsinkayo shi da ɗaya daga cikin wani abubuwan guda biyar ba, to wani abun babu shi, in ji su fada fada. Amma nan magana akwai tanaqud a cikinta, akwai contradiction, akwai cin karo. Me yasa suka faɗi haka? Saboda su kore Allah. Su kore samuwar Allah. Amma a shari'a ba haka ba ne. Zai iya yiwuwa ba a san abu daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba kuma akwai shi.
Mu dai a musulunci. Eh, shine ai cin karan ai. Eh, wai suna da hankali ba ganin suke ba. To ai za su iya ce ma suna jin sa. Ko suna, me zan ce, tunda yana jikinsu ai suna amfani da shi.
Sun ce scientifically ya yi proving.
Na'am?
Science ne ya proving ɗin wannan.
Wai science ya yi proving ɗin wannan. To, ba hankali a ce wai saboda Allah ba a ganinsa, ɗaya, ba a sansane shi ba, biyu, ba a ɗanɗana shi ba, uku, ba a taɓa shi ba, huɗu, ba a jiyo shi ta kunna ba, biyar, a ce wai babu shi. Ba haka ba ne.
Sun yadda demons, aljanu.
Na'am?
Sun yadda akwai demons, akwai aljanu. Ba sa kallon su kuma.
Sun yadda akwai aljanu. To ina aljani yake?
Ba sa kallon su kuma sun yadda.
Kuma amma ba sa ganin aljanu. Akwai dai kafirci a ciki da rashin hankali. Ina fatan kuna fahimta. Saboda in sun tashi tsiyarsu, ce a ce ma kai ka yadda akwai Allah? Ce eh. Sai a ce to waye taɓa ganinsa? Ina yake? Ka gan shi? Ko ka nuna wanda ya gan shi? Ce a ka ji ɗuriyarsa? Motsinsa? Sai ka ce a'a. To ka ji ƙanshinsa? Yanzu turare ko da baya nan turare, in an fesa shi ai ana jin ƙanshinsa ko? Wannan dalili ne ala existence, samuwarsa. Sai ka ce a'a, ai baka ji shi ba. Ka ɗanɗana shi? A'a. Sai ce to ina yake? Sai ka ce babu. Kana cewa babu, ka zama kafiri. Suna amfani da hankali suna ɓatar da mutane. Amma ku gane ita shari'a, ita kuma tana amfani da imani da yadda. Akwai abin da ƙwaƙwalwarka ba ta isa ta yi idrakinsa ba. Ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka kuma ka yadda akwai. Wa fi anfusikum afala tubsirun, in ji Ƙur'ani. A kawukanku akwai ayar Allah, ku ba kwa gani? Misali, rai. Kai dai ba za ka yadda a nuna ka a ce kai gawa ba ne. Ai kana da rai. Akwai wani bature da ya yi wani microscope ko wani bincike ko wani abu da ya gane a ina rai yake, ta yadda idan ya zo zai fita, aka ga mutum zai mutu, a yi maza maza a riƙe shi. Har yanzu ba su gano ba. Amma akwai wani baturen da zai ce ba rai? To akwai wani abun mamaki dan an ce akwai Allah, saboda ƙwaƙwalwarka bata gano ina yake ba, ko baka gan shi ba, sai ka ce babu. To me yasa ka yadda akwai rai? Yanzu gashin da yake fitowa daga jikin mutum, inda za ka fasa kan mutum, ba za ka ga tarin gashin nan ba, amma tun da Allah ya duniya ya fito da mutum ɗan adam yake ta cire gashi. Inda za a tara ma gashin da ka aske, kaya ne guda. Ina yake? Ina gashin? Ka taɓa fasa kan wani ko ka sa aska ko mai aski in ya yanke ka, kaga tarin gashin? To, ga farce. A zahiri dai ka gan shi. Kula fa, farcenka. Kai ta yankewa, ta ƙaruwa. Amma yau da za ka sari nan, ba za fa ka ga farcen ba. Don Allah ka duba, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ita kanta maganar nan da kake wannan maganar, ta ina take fitowa? Yanda za ka haka, kana motsa bakin, ka duba ikon Allah, sai dai bakin ya motsi amma muryar ba za ta fito ba. To me yake haɗuwa da ya aka yi? Kaji. Me yasa dabba Ai tana da harshe.
Ga abin da kake da shi a baki.
Kuma amma tana kuka amma ba ta magana. Kai kana kuka amma kana magana. To me yasa akuya tana kuka? Ba harshe ba ne? Kana da harshe, tana da harshe. Kana da makogoro, tana da makogoro. Kana da hanji, akuya tana da hanji. Kana da ɓargo, tana da ɓargo. Kana magana amma ba ta magana. Kenan akwai wani, shine Allah, wanda ya ga dama ya sa dabbar take magana.
Mutum.
Ban sani ko kuna fahimta na. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu wannan, kamar misalin wannan, ban sani ba akwai wani bincike da suka yi suka gane me yasa dan adam yake magana amma dabba ba ta magana? Mutanen banza.
Babu sake tsakani.
Eh, Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sai mun nuna musu ayoyinmu a sasanni, wa fi anfusihim, a karan kansu, kai a halittar ka kai sai an nuna maka akwai Allah. Ai malam, ai kafiri bai yi ba ai arnanci, wallahi arnanci bai yi ba ai. Wallahi malam, musulunci ni'ima ne wallahi, ni'ima ne. Yanzu in kaga kafiri malam, ya kwana ya tashi, ya janaba, ka gane, ya sha giya, ya yi kafirci, ya yi kaza, baka tunanin zaka mutu za a tashe ka? To in ka ce ba za a tashe ka ba, to ya aka kai bacci ake tashin ka? Ba za a iya tashin ka ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu. Su kafirai sun raye cewa ba za a taɓa tashin su ba. Aqidar su, kai ne kai musulmi ne ka yadda wai ba ni sunan shi, wai za a tashe ka. Su kafirai ba su yadda ba. Duk kafirai da kake ganin su ba su yadda ba. Kiyama, sun ƙaryata kiyama. Me yasa ma suka zama kafiran? Saboda sun ƙaryata tashin kiyama. Wani yaro, wani ɗalibi na yana China, yana aiki a wani kamfani a wajen wata 'yar China, wata yarinya mai dukiya. Sai ta ga yana sallah. Ku ji wannan kisar da kyau. Yan China ka san su ba su da addinin ma, kiristacin ma ba sa yi. Shi kawai ɗan China kuɗi kawai, duniya kawai. Ba su yadda da wani bautan gunki ko wani duk wani worship, ba su yadda da worshiping ba. Ban sani ba dai ƙungiyoyi ko ƙabilu ko waye da sauransu, amma dai normal majority kawai shi kawai yana rayuwa ne kawai. Sai ta ga yana sallah, sai ta sha, ta ce, Me wannan kake yi? Na ga kayi haka, ka daga kayi haka." Ta ce, "Baka da lafiya ne? Are you sick?" Ya ce, "Ah no, lafiya ta kalau." Sai ta ce, "To wannan me yayi haka?" Sai ya ce, "It's kind of worshiping, nau'i ne na bauta da muke." Ta ce, "Bauta kamar ya bauta? Kamar ya bauta? Wa kake wa?" Ta ce, "Ban ga kowa a gaban ka bai." Sai ya ce, "Allah yake wa." Sai ta ce, "Allah?" Sai ta ce, "Me Allah?" Sai ce, "Allah dai." Ta ce, "Me Allah?" Malam ka ji fa, yana ta ƙoƙarin ya ce mata Allah, Allah dai Allah. Sai ta ce, "Me Allah?" Kaga wannan ma wani ilimi ne da ya kamata ka gane, don wataran wani kafiri ko wani mara addini zai iya tambayin ka, kai masa proving, ka tabbatar masa wai meye Allah, waye Allah. Kaka zo kana ta kame kame kana Allah dai, a'a baka san Allah ba, Allah a shi so yake yi a bashi dalilin da zai nuna masa me Allah. Sai ya ce Ubangiji, Ubangiji kamar ya Ubangiji? Ta ce, sai ya ce mata, "Ke, wanda ya halicce ni, ya halicce ki, ya halicci komai." Sai ta ce, "A'a, ni babana ne da mamana suka halicce ni." Haka ta gaya masa.
Ta ce kai, ai kai yanzu akwai wanda ya halicce ka ba ubanka da uwarka ba? Sai ce a Allah ne. Sai ta ce a ita ubanta ne da baban da mamanta suka halicce ta. Sai ya ce to uban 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 naki da maman maman naki wa ya halicce su? Sai ta ce su ma iyayensu ne suka halicce su. Sai ya ce can fa? Ta ce su ne. Sai ya ce to ƙarshe fa? Sai ta ce nature ne, yanayi ne kawai. Kawai ganin su suka sun samar da kansu kawai. Sai ya sake dawowa ya ce wannan sai na yi da gaske. Sai ya ce mata Allah shi ya halicci wannan sama da kike gani da ƙasa da ruwa da bishiya da komai da komai. Wannan Allahn da ya halicci wannan shine nake masa sallah. Ka san me ta ce mai? Sai ta ce yana ina? Shi wannan Allahn a ina yake? Sai ya ce mata yana sama. Sai ta ce wa ya taba zuwa abin nan, za ta iya browsing ta gan shi? Can I browse? Ka ji fa wai ta browsing. Sai ta ce da jirgi ake zuwa wajen su? Sai ce a ba a zuwa. Ta ce ba a zuwa, to kai ya aka yi kasan yana nan akwai shi? Ta ce ya za ka rinka bauta abin da baka gan shi ba? Sai ce a yana nan mana. Ta ce to me dalilin yana nan? Ya sai ya ce mata samuwar waɗannan abubuwan. Sai ya ce mata wannan saman kina tsammanin haka kawai ta zo ne? Sai ta ce eh. Ta ce yanayi ne kawai. Kawai duniya haka kawai duniya ta ga kanta. Sai ce a'a, mu a musulunci akwai wanda ya yi wannan saman, ita ma tana da ubangijinta. Ya ce ya yi ta fama da ita, ce kwata-kwata ba su ma san me Allah ba kwata-kwata. A nan gurin aka makalla ba ta da buƙatar aya, ba ta da buƙatar hadisi. Tsabar za ka buga mata misali ne da hankali da tunani. Yanzu wannan za ka zo ka ce mata Allah ya ce a cikin Ƙur'ani? To ita ina ruwanta ma da Ƙur'ani. Daga ƙarshe ba cewa ta yi ka daina wahal da kanka, kana wani sunkuyawa, kana za ka ji ciwo wata rana, ka yi haka ka yi haka, ka daina wahal da kanka. Ya ce wallahi haka suka yi ta bugawa da shi ba ta fahimce shi ba.
Wani conference muka je ina azumi lokacin.
Na'am?
Wani conference muka je.
Eh.
Muna azumi, dogon azumi na awa 18.
18 ko 15 ko 16 azumi. Na'am.
Kusan ƙarshen azumin aka kawo mana abinci.
Eh.
Azumi.
Na'am.
Sai ce ma to tun da nan ba kowa musulmi sai ni kaɗai, ba wanda zai gani wani ci abinci na mana. Sai ce sai Allah ne ya ce ni kuma yana kallon.
Wata kafira ce?
Eh.
To.
Allah yana kallon na, to wannan abu ya zama to shi ne point of discussion.
Da.
Wai ya bar garin namu ya biyo na hannu.
Wai wani taro ya je, a shi kaɗai ne musulmi a taron.
Da tun
To an yi azumi, sai ya zo zai buɗe baki.
Kafin buɗe baki.
Kafin buɗe baki ya zo, sai wata kafira sai take ce masa, ah, to tunda ba wanda ba musulmi ko ɗaya a nan da yake ganin ka, ka ci abincinka mana, ka sha ruwanka kawai, ‘yan uwanka musulmi ba sa ganin ka yi. To sai ya ce mata a'a, ai Allah yana gani na. Sai ta ce to daga nan aka fara rikici. Allah yana ganin ka? Ko akwai wani mai ganin ka yanzu haka shi kuma baya nan ba a ganin sa? Sai ta ce Allah naka daga Najeriya, daga ƙasar ka ya biyo ka har ya zo nan ya same ka? Duka wannan akan makalla abinda zai nuna maka ni'ima da falalar imani. In Allah ya ga dama sai ya toshe ka, ai ta bayani ka ka gane. To yanzu su fa kafiran nan da kuke gani, kun ga sallar nan da muke yi, wani karatun Qur'ani da muke yi, da wani ibada da muke gani, suke bata lokaci muke, wahala kawai muke. Da wani arna ya ce ni wannan addinin naku, ya ce wala azumin nan kai, ya ce kuna ban mamaki, mutum ya zauna tun da safe sai rana ta faɗi ya ci abinci, kuma ba zai ɓuye ya je ya sha ko ya ɓuye ya je ya ci ba. Ya ce gaskiya ba zai iya wannan ba. Aka ce ai Allah ne ya ce ai, ya ce kai shi Allah bai da tausayi ne.
Arne kenan. Allah ya raba mu da kafirci.
Wannan zahiru ala ma ɗaukar Allah shi ne yake kan duk abu da ke bayyane, yake sanin abu da ke koyi.
Na'am.
Za a danganta da shi Allah misali, tunda a zahiri Allah shi ne san abin da ke bayyane kamar abin da ke koyi kamar yadda ke bayyane aka.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba wanda ya fi Allah sanin zahiri, ba wanda ya fi sanin batini. Ilman ne. Ba za a ce batinin ma ba za a ce ƙarya ba ne, ba za a ce kadib ba ne.
Yuhituna bihi.
Eh, yuhituna bihi ilman. To sai suratul mujadala. Suratul mujadala, Imam Mujahid ya ce Allah ya faɗa a cikinta yuhaddunakum. Kalmar yuhadduna tana nufin yushaquna Allah, jayayya da Allah. Yawwa, sai kalmar kubitu, kalmar kubitu tana nufin oh menene? Ukhziyu ko min al-khizy, ga khizi ne, an tozartar da su. Sai kalmar istahwaza alaihim shaitan a cikin surar ana nufin galaba, kalmar galaba. Ita surar mujadala yar Madina ce, ko kuma ayoyin goman farko daga cikinta 'yan Madina ne, ko kuma ayoyin goman farko na mujadala 'yan Makka ne, sauran ayoyin kuma 'yan Madina ne. Tana da ayoyi 22 in za a lura. A mujadala ana nufin jayayya, shine mujadala, saboda kalmar mujadala din ta zo a ciki.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Tujadiluka, sai aka sa aka ce suratul mujadala. Wata ce ta zo tana tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mijinta, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji zancen wacce take jayayya da kai akan mijinta. Kaga nan ma ai Allah ba ganin sa akai ba, amma kuma Allah ya ce ya ji.
والله يسمع تحاوركم.
Wai su tahawar kuma yana jin muhawararku, tattaunawar ku. Sai kalmar kubitu na yi bayani akan ta ko, sai istahwada shi ma na faɗa. To sai suratul hashri me ya ce?
سورة الحشر.
Na'am.
باب الجلاء، الإخراج من الأرض إلى أرض. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس سورة التوبة. قال التوبة هي الفاضلة، هي الفادحة، ما زالت تنزل منهم ومنهم حتى ظنوا أنهم لم تبقي أحدا منهم إلا ذكر فيها. قال قلت سورة الأنفال. قال نزلت في بدر. قال قلت سورة الحشر. قال نزلت في بني النضير. قال حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد أخبرنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد قال قلت لابن عباس الله رضي الله عنهما سورة الحشر. قال قل سورة النضير.
Tayyib. Malam ya ce suratu al-hashr. A cikin suratul hashri Allah ya ce walaula an kataba Allahu alaikumul jala'a. Kalmar jala'a, me ake nufi da jala'a? Shine al-ikhraj min ardin ila ard, a fitar da mutum daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ita suratul hashri wato 'yar Madina ce, an gane ko? Madina ce, tana da ayoyi 24, 24. Yace bismillahir rahmanir rahim, ma'ana ya buɗe ta daga da bismillah, sai kawo hadisin Muhammad ibn Abdurrahim shine Sa'iqa, ya ce haddathana Sa'id bin Sulaiman ad-Dabbi, wanda ake masa laƙabi da bis ko bis adawaihi. Haddathana Hushaym ibn Bushair musaghgharan قال أخبرنا أبو بشر، أبو بشر با بشر با شين جعفر ابن أبي وحشية إياس الواسطي.
Sai Sa'id ibn Jubair ya ce na ce Abdullahi ibn Abbas suratu Tauba. Qala, ya ce at-taubatu hiya al-fadhiha. Suratu Tauba me ake nufi da ita? Yace suratu Tauba ita ce surar da ta kunyata wasu mutane, surar kunyatarwa, surar ainihin wato tozartarwa, da ta tozartar da wasu, ta yi bayanin aibubbukan wasu. Ma zalat tanzilu, a cikin surar bata gushe ba ana ta saukar da wa minhum wa minhum wa minhum, wato Allah ya ta saukar da wa minhum wa minhum wa minhum, yawwa, a cikin surar. Wato Allah ya kawo wa minhum wa minhum wa minhum man ahada Allah wa minhum man yalmizuka wa minhum fi sadaqati wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni wa minhum wa minhum ɗin nan Allah ya ta kawo. To wai su waye wannan wa minhum wa minhum din? Hatta zannu annahu lam tabqi ahadan minhum illa dhakara fiha, zukira fiha. Munafikai ne ake nufi. Daga cikin munafikai akwai masu cewa kaza, daga cikin munafikai akwai masu yi wa Allah alƙawarin ƙarya, daga cikin munafikai akwai masu zuwa su maka su yaudare ka su ce kai musu izini ba za su samu zuwa yaƙi ba. A cikin munafukai akwai masu kaza. Ma'ana duk cikin surar Alƙur'ani gaba ɗaya babu surar da ta tona asirin munafukai irin suratul Tauba. Ko idza ja'aka almunafiquna bata kai suratul Tauba. To shi yasa ko a ce suratul Tauba ko a ce suratul Fadiha, a ce Fadiha, hiya al-fadiha, mai tozartar da mutane. In Allah ya sa ka samu dama ka dan karanta suratul Tauba, ka ga sifofin munafukai da bayanansu da irin yadda suka yi wa annabi, har sai da su munafukan suka ce kai, wannan ai ɗaya bayan ɗaya ake bin mu, ai duk abin da suka yi wa annabi na munafurci sai da Allah izakulo aikin ya ce wa minhum kaza, daga cikinsu akwai wanda ya kaza, daga cikinsu akwai wanda ya kaza. Sai suka ce har suna ganin cewar ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tona musu asiri, duk laifuffukansu sai da aka ambata. Wani irin abu ne wannan? To kuma wannan yana nuna cewa lalle annabi Allah wahayi yake masa tabaraka wa ta'ala. Sun yi a ɓoye kuma Allah ya bayyana, da wanda suka yi a bayyanan ma fili Allah yana kallo ya faɗa. Sai suratul Anfal. Wancan ya tambayi Ibn Abbas me sababin saukar suratul Tauba al-Fadhiha, shine tona asirin munafikai, kuma duk munafiki baya son suratul Tauba. Wannan kuma sai ce suratul Anfal ta sauka ne nazalat fi Badrin, fi ghazwati Badrin kenan, akan yaƙin Badar ta sauka, a shine sababin saukan suratul Anfal. To shi ma yanzu idan kana son bayanin Qur'ani akan yaƙin Badar to sai ka je suratul Anfal. Bayanin Qur'ani akan yaƙin Badar sai ka je suratul Anfal. Sai ce suratul Hashrifa, sai ce ta sauka ne akan Banu Nadir. Banu An-Nadir, wannan Banu Nadir kabila ce a cikin Yahudawa. Kaga wacce surar akan munafukai, wannan surar kuma akan kafirai da aka je akan yaƙi da annabi a Badar, wannan surar kuma akan Yahudawa Banu Nadir. قال حدثنا الحسن بن مدركة. الحسن ابن مدركة mutumin Basra ne, daga Sa'id shine Ibn Jubair, ya ce na ce wa Ibn Abbas suratul Hashri, qala suratul Nadir, qul suratul Nadir. Ibn Abbas ya ce kace dai suratul Nadir, ai gaba ɗaya suratul Nadir, suratul Hashri ai an saukar da ita ne saboda Yahudawa Banu Nadir. Ibn Abbas ya ki a ce suratul Hashri kawai saboda a Surar ta yi magana ne akan Banu An-Nadir. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma ana cewa alhashir saboda alhashir ya kunu yawmul qiyamati, tashin mutane, za a tashi mutane a ranar tashi alƙiyama, kamar ana fassarawa da tashi kenan. Ina fata ana fahimta. To kenan ba ana nufin surar da take nufin tashin mutane a kiyama ba. Shi yasa da aka ce suratul hashr sai ce a'a, qul suratul nadir, surar ta yi magana ne akan Yahudawa Banu Nadir, kabilan nan ta Yahudawa Banu Nadir, Yawa, akan tashin su, ba tashin kiyama ba.
Tashin su da aka yi.
Allah ya sa kuna ganewa. An gane ko? Kar wani ya ɗauka cewa alhashru ana nufin wato yawmul hashri, ya hashrin yawmul qiyamati kenan. Ina fata ana fahimta. Shi yasa a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya bayani ana nufin alhashir wato ikhraju Bani an-Nadir ne, ijla'u Bani an-Nadir kenan, ko ikhraju Bani an-Nadir. Bayan manzon Allah ya dawo daga Uhud, ya ce ku tattara kayanku duk ku fita daga Madina, ya kore su. Allahu akbar, Allah ya mana afuwa. To sai ya ce me? Ma qata'tum min linati.
باب ما قطعتم من لينة، النقل ما لم تكن أجوة أو برنية. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حرق النخل بني النضير وقطع وهي الويرة، فأنزل الله تعالى: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. باب قوله: ما أفاء الله على رسوله. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن عمرو عن زهير عن الزهري عن مالك بن أوس بن حادثة عن عمر رضي الله عنه قال: كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة، ينفق على أهله منها نفقة سنة، ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراء عدة في سبيل الله.
طيب. Malam ya ce Allah ya faɗa a cikin suratul Hadid: ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'ima ala usuliha. Me ake nufi da ma qata'tum min linatin? Yace nakhla, kalmar lina nakhlatu kenan. Ana iya cewa dibino lina, ana iya cewa dibino nakhla. To amma dibinon da ake ce da shi lina shine dabinon da ba ajiwa ba, dabinon da ba kuma barniya ba. Duk wannan nau'i ne na sunan wato dabino kala-kala. Idan kun san dabino kala-kala ne da yawa, duk dabinon dabino ne, amma nau'i nau'i, kala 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 ne. A ƙasar Saudiya kuma inda ya fi ko'ina dabinai kala kala shine garin Madina. Madina ne duk dabinan ƙasar Saudiya ana kawo shi da yawa daga Madina, sai irin su Kasim. Abun mamaki a karmakallahu, itacen iri ɗaya ne, amma in ya zo fitar da tsiron sai ya fitar maka da wani kala daban. Ba kuma allura ake masa ya fitar da wancan kalan ba. Wani dibinan rushe shi ƙato, ba za ka iya sa shi a baki shi ɗaya ba, wani kuma za ka iya haɗa ƙwaya biyu.
Wani mai zaƙi ai wani kuma.
Wani dibinan har akwai wani sukari, sukari tsabar suga ne kawai, zaƙi yadda ka san siga aka yayyafa masa. Wani kuma za ka ci shi bai da zaƙi sosai, kuma da ruwa ɗaya ake shayar da shi.
Kuma da ƙasa ɗaya yake tsirowa. Wani yana da tauri. Yanzu mu kaga da aka zo ba mu dabinan, sai aka haɗa mu da irin na ɗan Nijar, dabinai tauri, ɗan Agadas ko ɗan kaza. Akwai dibinan da in aka jefe ka da shi sai ka abin nan. Su kuma sai aka ba su, yawanci ba su zama wannan mai taurin. Mu nan akwai dibinan da zaka shiga ciki ka tattaka shi da ƙafa, bai zai fashe ba. Haƙorin ma sai kayi da gaske, kamar ƙashi zaka tauna. Mu nan, mu wanda aka jefo mana kenan, alhamdulillah. To dibino kala kala ne. An fahimci wannan? To kamar yanzu a cikin 'ya'yan itace me yake da kala kala? Ga mangwaro. Mangwaro ko yanzu mangwaro gaba ɗaya iri ɗaya ne? Akwai 'yan ƙanana, akwai koraye, akwai manya-manya, akwai ɗan kaza, akwai luɓa-luɓa, akwai masu dogon kai, akwai dunkulallu, amma duka me? Mangwaro ne, kuma bishiyar dai ita ce mangwaro. Sai kuma me? Ga gero da maiwa. Duba, duba, duba dawa, karan ɗaya ne. Ina duk irin wannan ana buga muku misali don ku daɗa yadda da Allah. In ka shuka dawa, karan dawan da ganyen duk iri ɗaya ne, amma abin mamaki, idan ta zo fitarwa sai ta fidda farar dawa ko kuma ta fidda jaddawa, amma karan ɗaya ne, ganyen ɗaya ne, sunanta dai dawa. Wata mai watsatsen kai, wata haka kanta yake kamar yarinya birkitacciya wacce ba ta da kimtsi, kan a watse. Wata kuma kanta dawa ce amma a haka a dunkule a haka. Wata tana da shara-shara a cikinta dawar shara-shara, wata kuma a dunkule. Wata gajeriya sunanta dawa, wata doguwa, wata sai ta kai sanyi, wata sau biyu ma ake shuka ta. Akwai yar wuri. Haka masara ita ma akwai gajeriya, akwai doguwa, akwai mai goyo ɗaya, akwai masara kara ɗaya ne amma goyo biyu, kuma irin haka yake, kuma ba zai wuce goyo biyun ba. Akwai mai goyo uku, yanzu sun yi mai goyo biyar ma. Kuma masara akwai ja, duk masaran masara ce, amma Allah in ya zo fito da wata sai ya yi ta fara sal, wata kuma idan ya kawo ta sai ya kawo ta mai ja. Akwai mai manya-manyan ƙwaya, akwai kuma mai ƙanana-ƙanana kamar kitson mata. Duk ba ku lura da wannan ba? To duka wannan malam ikon Allah ne, kuma abin da yake tabbatarwa samuwar Ubangiji. Ba wani baturen da ya isa ya ƙaryata wannan cewa ba mai yinsa, haka kawai yake. To Allah ya yi bayani a ciki, ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'ima. Malam ya ce al-linatu nakhlatun ma lam takun ajwa aw barniya. Wasu suka ce lina sunan dabino ne mutlaqan. To zaka ji wasu suna sawa yarsu lina. Duk wanda ka ji ana ce da ita lina, to daidai yake ka ce da ita dabino. A yi haƙuri fa, kan na ambata sunan tsohuwar wani yawa, saboda in kun zo sa suna ku san me kuke sawa. To sai dai kuma in sun yi tawili sun ce daga taushi suke nufi, daga layyin ne. To amma shi ma layyina ya kamata a ce ba lina ba. Allahu alam, ina fata ana fahimta. Eh, sai ce qala haddathana Qutayba qala haddathana Laysu, har zuwa inda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harraqa nakhla Bani Nadir. Waɗannan mutane bayan annabi ya dawo daga yaƙin Uhud suka karya alkawari, suka yaudara, suka ci amana. Yahudawa ne suna zaune tare da annabi a garin Madina. Manzo Allah cikin hukuncin da ya musu, ina fata ana fahimta, sun je sun kewaye a shingensu a anguwarsu, sun kewaye, an gane ko, sun kewaye. Manzo Allah ya ce to zan yi maganin ku. Sai ya je gonarsu ta dabine ko gonakinsu na dabine, sai ya ce wa sahabbai ku bunkawa gonakin nan wuta. Ba sun je can sun ɓoye suna ganin kaza ba, ku ƙone gonakin.
Idan muka ƙone gonakin, ai ba za su ci gaba da zama ba. A'a, me yasa aka yi ihanatan lahum? Dan wulaƙanta su kamar yadda suka wulaƙanta addini, da ramuwar gayya gare su, da tsoratar da su a zukatansu. Yace wahiyal Buwaira, Buwaira din inda dabinan suke wani guri ne a kusa da Madina. An gane ko? A kusa da Madina. Lokacin da suka ga wuta tana cin gonakinsu, sai suka ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kai kan ba kai ne kake fani hani akan alfasadu fil ardi ba? Ba kai ta kawo ayoyi a cikin Qur'ani, wala tufsidu fil ardi ba da islahiha ba? Allah ya hana, inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna. Yaya ka zo kana yayyanke mana dabinan mu? Annabi ya ce ku ta sare su kuna bunka musu wuta. A sare, ai ba garin ku ba ne. To shine Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillahi wal yukhzi al fasiqin. Abinda kuka sare na lina, yanzu kun gane lina ko dabino, ko kuma aw taraktumuha, ko kuka bashi. Wannan lamiri yana komawa ne ma, ina fata ana kan ma din, qa'imatan ala usuliha, kuka bashi yana kan tushensa, yana kan ainihin wato itacensa. Fa bi iznillah, da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wal yukhzi Allah wal yukhzi al fasiqin, sai Allah da izininsa sai ya tozartar da fasikai ta dalilin sare dabinan nan nasu da ake yi, su ne Yahudawa, saboda a cewa da suke yi wai ka sare dabinai ka yi barna, to an goyi bayanka. Ba barna ba ne, don umarni ne daga Allah. Duk abin da ko Allah ne ya ce a yi, damun ƙasar ba ta Allah ba ne, ta Allah ne. Kuma ta'addancin da kuka yi da barnar da kuka yi da saba alƙawari shine fasadi. Ai an yi ne don a kore su. Daga nan annabi ya ce ku tattara ku fita. Ya ce wallahi kun daina zama a garin Madina. Malam, wannan lokacin musulunci yana da ƙarfi, musulunci yana da power. Amma yau ka duba Yahudawa abin da suke wa musulmi a Falastinu, su ne suke koran musulmin saboda rauni. Duk duniya gaba ɗaya an rasa yadda za a yi da su. Mutanen da annabi ya sa aka sassare da binansu, aka yi musu fata-fata, ya ce ku fita, saboda ba Yahude mafi sharrin halitta kenan a bayan ƙasa. To amma yau ka duba da yake musulmi sun bar addininsu, musulmi ba sa bauta Allah yadda ya kamata, musulmi sun nuna ba Yahude shine wani, sai Allah tabaraka ta'ala ya ɗora su a kanmu, suke ta'azabtar da mu sai abin da suka ga dama. Yanzu duk manyan ƙasashen nan na duniya duk Yahudawa ke juya su, sai abin da suka ga dama, su kashe, su sare, su duk abin da za su yi. Mun so a ce duniya ta so a ce lokacin da ake yaƙin nan tsakanin Isra'ila da Iran, yaƙin da aka yi na sati ɗaya ɗin nan, da ba ni sunan shi, da Iran ta zo za ta ɗauke wuta, tsagaita wuta, ta kafa musu sharaɗi su daina kashe Falastinawa. To amma kash, ba su yi musu haka ba. Kawai da suka daina kai musu farmaki, ko da ba su daina kashe Falastinawa ba, su kuma sun ƙyale. Kaga wannan yana nuna ashe Iran da ta ga dama kashe Falastinawan da ake yi za ta iya hanawa. In ta ci gaba da barin wuta, ta ce sai an daina kashe Falastinawa, dan Allah za su daina ko ba za su daina ba? Za su daina. To me yasa Iran ba ta yi haka ba? Shi kuma wannan wani bayani ne mai zaman kansa. Ku je ku karanta siyasar duniya don ku fahimci ina aka sa gaba. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.